Salamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Ɗangol Idris naku. Idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka, ka danna mana subscribing, kana ka danna mana ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗaura sabon aikinmu da ka same shi cikin sauƙi. Yanzu za mu shiga karatun littafin So Ƙunar Zuciya, wanda Sadiq Ibrahim Huzaifa ya rubuto. Muhsina kyakkyawan yarinya ce, nitsatsiya kuma kamilalliya. Ga riƙon addini da kuma sanin ya kamata. Ga ta fara doguwa mai farin idanu da dogon hanci, tana da kuma yalwan gashi. Muhsina dai duk wanda ya kalle ta ba ya so ya kau da kansa ba, saboda tsantsan tsagoran kyau da Allah ya yi mata. Ina matuƙar ƙaunarsa, ta yadda nake jin kamar ba zan iya rayuwa ba sai da shi. Muhsina ce ta ƙara kallon ƙawarta, ba ta yi shiru ba ta ci gaba da cewa, duk da ya kasance talaka ne, amma yana da farar zuciya. Na rasa ta yaya zan taimaka wa rayuwarsa. Ta ƙara tausasa muryarta salo irin na tausayi. Ƙawata, Rahabama yana da mutunci sosai, sannan kuma ya san darajar soyayya. Ta yi mata wani irin kallo na rashin gamsuwa, take cewa, kanki ake ji. Jibi irin tsarin da Allah ya yi miki, ta yadda babu wani ɗa namijin da zai kalle ki ya ji baya son ki. Kina da kyau, komai Allah ya yi miki. Ban ga dalilin da za ki je kina ɓata lokacinki a kan Rahabama ba. Muhsina ta kalle ta kallo na rashin jin daɗi. Ra'ayi riga, kowa da kalar tasa. Ni dai duk duniya ban ga wadda nake so sama da Rahabama ba. Domin a gare shi kaɗai nake iya samun duk wani farin ciki da nake samu a rayuwa. Azima ta yi jigum, inda daga ƙarshe ta taɓa bakinta tana faɗin cewa Allah ya kyauta. Yanayin rashin jin daɗi ne ya bayyana a fuskar Muhsina, inda daga ƙarshe ta miƙe tana mai barin wajen tare da faɗin cewa ni na bar ki lafiya. Muhsina dai daga nan ba ta tsaya a ko'ina ba, wucewa ta yi wurin aikin masoyinta, inda ta tarar da shi yana kan aiki, ta yi sallama tare da zaunawa kusa da shi. Rahabaman ne ya amsa sallama cike da jin daɗi ba tare da ya waiwayo ya kalle ta ba. Rahabama dai ya ƙware wajen sana'ar liƙe robobi, yadda yake amfani da makamashin wuta wajen sarrafa aikinsa kamar yadda yake yi. Rahabama dai saurayi ne matsakaici, shi ba dogo ba kuma ba gajere ba, sannan ba fari ba ne kuma ba baƙi ba ne. Muhsina ce ta kalle shi cike da tausayawa ta ce, kai dai ba ka gajiya. Wallahi tausayinka nake. Ya kai hannunsa ga fuskansa yana mai goge gumi da kallonta. Muhsina, wannan ya zame mini dole na fita na nema ko don farin cikinki da farin cikina. Ina so mu kasance a inuwa ɗaya tsawon rayuwa. Burina na rayuwa rayuwarki, ko da kuwa rayuwata za ta salwanta. Zan so na kasance jigo kuma garkuwa a rayuwanki, ko don na samar miki da dawwammamen farin ciki a rayuwarki. Muhsina ta ɗan lumshe ido salo na jin daɗin kalaman da Rahabaman yake mata. Ba zan gushe ba sai na tabbatar wa duniya cewa kai ne gwanin da ka cancanci na baka rayuwata. Domin kalamanka kaɗai sun ishe ni alfahari, da su kaɗai zan iya rayuwa ko da ban ci abinci ba. Muhsina ɗita kenan. Kin iya tsara kalamai a tsare masu taɓa zuciya. Shi ya sa a koda yaushe idan kina tare da ni, nakan jin ƙoƙarina yana daɗa ƙaruwa. Basira, hazaƙa tare da hikima sukan daɗa daɗuwa a gare ni. Duk sabida kalamanki. Ta yi wani irin fari da ido cike da sakankancewa tana mai faɗin, kai dai sahibul kalamati ne, kalamanka kaɗai kan ƙawata farin cikina. Rahabama ya buge da murmushi ya zuba mata ido yana kallonta.
Kallon kallo irin na ƙauna. Hayat wani kyakkyawan saurayi ne fari dogo ga hanci kamar Balarabe, wanda ya taso a cikin daular dukiya. Yana da cikar kamala da dogon fuska ɗauke da kwancacciyar ƙasumba da ta kwanta a fuskarsa ta yi masa matuƙar kyau. Hayat ya saba da zama a ƙasashen waje kamar irin su Ingila, Amerika da kuma daular Larabawa. Hayat dai ya cika dukkanin wata kima ta ɗa namiji wanda ba dukkanin wata ‘ya mace ba ce za ta so ta rasa shi ba. So ƙunar zuciya. Duka-duka dai a nan za mu dasa aya. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun dukkanin wani ayyukanmu idan mun ɗaura. Domin samun ci gaba da wannan labarin namu. Kar ku manta da sunan wannan labarin So ƙunar zuciya, marubucinta kuma Sadiq Ibrahim Huzaifat. Domin jin ra'ayoyinku kuna iya mana magana ta comment section ɗinmu. Mun gode.